Su'alun tambaya: Ma huwa awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf? Menene farkon abin da yake wajaba akan mukallafi? Za ka ce mukallafi shine baligi wanda ya kasance mai hankali, wanda kuma kiran addinin Musulunci ya isa zuwa gare shi. Wannan shine mukallafi. Jawabin amsa: Awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf, farkon abin da yake wajaba akan mukallafi, tashihu imanihi, ya inganta imaninsa, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sa'an nan ya san abin da zai inganta farlan ainihinsa da shi. Su'alun tambaya: Ka ayyi shay'in yuslihu bihi fardu ainihi, kamar da wani abu ne zai inganta farlan ainihinsa da shi? Jawabin amsa: Ka ahkamis salati, kamar hukunce-hukuncen sallah, wa taharati was siyami, da tsarki da azumi. Su'alun tambaya: Thumma madha yajibu alaihi ghayru ma taqaddama? Sa'an nan me yake wajaba a gare shi bayan abin da ya gabata? Jawabin amsa: Wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi, yana wajaba a gare shi ya kiyaye akan dokokin Allah, wa yaqifa inda amrihi, ya tsaya a inda aka umarce shi, wa nahyihi, kuma ya tsaya a inda aka hane shi, wa ya tuba ila Allah subhanahu, kuma ya tuba zuwa ga Allah, tsarki ya tabbata a gare shi, qabala an yaskhata alaihi, gabanin yayi fushi da shi. Su'alun tambaya: Araftu anna taubata wajibatun, na san lallai tuba wajibi ce, fama hiya shurutuha, to meye sharuɗanta? Jawabin amsa: Wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata, sharuɗan tuba yin nadama akan abin da ya wuce, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin, kuma yayi niyya ba zai koma zuwa ga zunubi ba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, a cikin abin da ya rage a gare shi daga rayuwarsa. Su'alun tambaya: Mata yatrukul ma'siyata, yaushe ne zai bar sabo? Jawabin amsa: Wa yajibu alaihi an yatruka al-ma'siyata, yana wajaba a gare shi ya bar sabo, fi sa'atiha, a cikin lokacinta, in kana mutalabbisan biha, in ya kasance mai cuɗanya da ita. Su'alun tambaya: Hal yajuzu lahu an yu'akhkhira at-taubata, shi yana halatta a gare shi ya jinkirta tuba, wa yaqula, kuma ya ce, hatta yahdiyani Allahu, har sai Allah ya shiryar da ni? Jawabin amsa: Wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-tauba, baya halatta a gare shi ya jinkirta tuba, wala yaqul, kuma ba zai ce hatta yahdiyani Allahu, har sai Allah ya shiryar da ni ba, fa innahu min alamati ash-shaqa, domin lallai faɗar hakan yana daga cikin alamar rashin rabon lahira, wal khidlan, da taɓewa, wa tamsil basirati, da shafiwar basira. Su'alun tambaya: Min ayyi shay'in yajibu alayhi hifzu lisanihi? Min ayyi shay'in yajibu alayhi hifzu lisanihi? Daga wani abu ne yake wajaba a gare shi ya kiyaye harshensa? Jawabin amsa: Wa yajibu alaihi hifzu lisanihi min alfahsha, yana wajaba a gare shi ya kiyaye harshensa daga alfasha, wal munkar, da abin ƙi, wal kalamil qabih, da mummunar magana, wa imani talaq, da rantsuwar saki, wa intihadil muslim, da yawa musulmi kyara, wato da yawa musulmi tsawa, da yi masa iwo a kai, wa ihanatihi, da wulakantar da shi, wa sabbihi, da zaginsa, wa takhwifihi fi ghairi haqqin shar'i, da bashi tsoro ba a cikin haƙƙin shari'a ba. Su'alun tambaya: An ayyi shay'in yajibu alaihi hifdhu basarihi? Akan wani abu ne yake wajaba a gare shi ya kiyaye ganinsa? Jawabin amsa: Wa yajibu alaihi hifdhu basarihi anin nazar ila al-haram, yana wajaba a gare shi ya kiyaye ganinsa daga duba zuwa ga haramun.
Su'alun, tambaya: hal yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nazaratin tu'dhih? Shin yana wajaba a gare shi yayi duba zuwa ga musulmi da duba wanda zai cutar da shi? Jawabin amsa: wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nazaratin tu'dhih. Baya halatta a gare shi yayi duba zuwa ga musulmi da duba wanda zai cutar da shi, illa an yakuna fasiqan, sai dai in ya kasance fasiki ne, fa yajibu hijranuhu, to yana wajaba a gare shi ya ƙaurace masa. Su'alun, tambaya: hal yajibu alayhi hifdhu jami'i jawarihihi? Shin yana wajaba a gare shi ya kiyaye dukkan gaɓoɓinsa? Jawabin amsa: wa yajibu alayhi hifdhu jami'i jawarihihi, yana wajaba a gare shi ya kiyaye dukkan gaɓoɓinsa, mastata'a, daidai garwado. Su'alun, tambaya: hal yajibu lahu an yuhibba li ghayrillah? Shin yana halatta a gare shi yayi so ba dan Allah ba? Jawabin amsa: wa yajibu alaihi an yuhibba lillah, yana wajaba a gare shi yayi so domin Allah, wa yabghudha lahu, kuma yayi ƙi domin Allah, wa yarda lahu, kuma yayi yarda domin Allah, wa yaghdaba lahu, kuma yayi fushi domin Allah, wa ya'muru bil ma'ruf, kuma yayi umarni da kyakkyawan aiki, wa yanha 'anil munkari, kuma yayi hani daga mummunar aiki. Su'alu, tambaya: hal yahillu lahu al-kadhiba? Shin yana halatta a gare shi yayi ƙarya, wa ashbahuhu min al-kaba'ir, da makamancinsa na daga manya-manyan zunubi? Jawab amsa: wa yahrumu alaihi al-kadhiba, yana haramta a gare shi yayi ƙarya, wal ghiba, da annamimanci, wato ainihin da yi da mutane, wal ghibatu, da yi da mutane, wan namimatu, da annamimanci, wal kibiru, da girman kai, wal ujubu, da jiji da kai, wal riya, da yin riya, was sum'ati, da jiyarwa, wato yi dan aji, wal hasadu, da yin hassada, wal bughdu, da ƙiyayya, wa ru'yatul fadli ala al ghayr, ganin fifiko akan wani, wal hamzu wal lamzu, da yafice da zunɗe, wal abathu, da wasa, was sukhriyatu, da isgilanci, waz zina, da yin zina, wan nazaru ila al ajnabiyya, da duba zuwa ga matan da ba muharrama ba, wattalazzudhu bi kalamiha, da jin daɗin zance da ita, wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsin, da cin dukiyar mutane ba tare da san ransu ba, wal aklu bi shafa'ati aw bid-din, da ci da ceto ko ga addini, wa ta'khir salati an awqatiha, da jinkirta sallah akan lokacinta. Su'alun, tambaya: hal yajuzu lahu suhbatu fasiqin? Shin yana halatta a gare shi yayi abota da fasiki, aw mujalasatuhu, ko ya zauna da shi? Jawabin amsa: wala yahillu lahu suhbatu fasikin, baya halatta a gare shi yayi abota da fasiki, wala mujalasatuhu, ko ya zauna da shi, bi ghairi daruratin, ba tare da larura ba. Su'alun, tambaya: hal yatlubu ridal makhluqina bi sakhtil khaliqi? Shin zai nemi yardar abin halitta, abokin halitta, bi sakhtil khaliqi, domin fishin mahalicci? Jawabin amsa: wala yatlubu ridal makhluqin, ba zai nemi yardar abokin halitta ba, bi sakhtil khaliqi, a cikin fushin mahalicci. Ai hal yatlubu ridal makhluqina, shin zai nemi yardar abokin halitta, ai wanda aka halicce shi, bi sakhtil khaliqi, domin saba wa mahalicci? Jawabin amsa: wala yatlubu ridal makhluqin, ba zai nemi yardar abokin halitta ba, bi sakhtil khaliqi, a cikin saba wa mahalicci ba. Su'alun, tambaya: hal fil qur'anil karim, shin ko a cikin alqur'ani mai girma, aw al hadith sharif, ko a cikin hadisi mai daraja, ma yadullu ala zalika, akwai abin da yake nuni akan hakan? Jawabin amsa: qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, Allah da manzansa su suka fi cancanta a yarda da su, in kanu mu'minina, in kun kasance mu'minai. Su'al wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Allah madaukakin sarki, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: la ta'ata lil makhluq, babu biyayya ga abin halitta, ga abokin halitta, fi ma'siyatil khaliq, a cikin saba wa mahalicci. Su'alun, tambaya: hal yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, shin yana halatta a gare shi ya aikata wani aiki, biduna an ya'rifa hukman Allah fihi, ba tare da ya san hukuncin Allah a cikinsa ba?
Jawabin amsa: Wala yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan, baya halatta a gare shi ya aikata wani aiki, hatta ya'lama hukmallahi fi, har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Su'alun tambaya: Mai yas'alu wa mai yaqtadi bih, wa zai tambaya kuma wa zai yi koyi da shi? Jawabin amsa: Wa yas'alu ulama, ya tambayi maluma, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi koyi da masu bin sunnar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Su'alun tambaya: Man humul ulama'u al muttabi'una li sunna, suwaye maluma masu bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabin amsa: Humul ladhina yadulluna ala ta'atillah, su ne wayanda suke yin nuni akan yi wa Allah da'a, wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaitan, kuma suna tsawatarwa, suna tsoratarwa daga bin tafarkin shaiɗan, ko daga yi wa shaiɗan da'a, ko daga bin tafarkin shaiɗan. Su'alun tambaya: Hal yarda li nafsihi, shin zai yardar wa kansa, ma radiyahu al-muflisun, abin da fallasassun lahira suka yardar wa kansu? Jawabin amsa: Wala yarda li nafsihi, ba zai yardar wa kansa, ma radiyahu al-muflisun, abin da fallasassun lahira suka yardar wa kansu ba. Alladhina da'at a'maruhum, waɗanda suka wato ainihin tozartar da rayuwarsu, waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu, fi ghairi ta'atillahi ta'ala, a cikin yi wa wani Allah maɗaukaki biyayya. Fa ya hasratuhum, ya kai hasaransu, wa ya tula buka'ihim yawmal qiyama, ya kai tsawon kukansu a ranar tashi alkiyama. Nas'alullaha subhana, muna roƙon Allah madaukakin sarki, ay yuwaffiqana, da ya datar da mu, littiba'i sunnati nabiyyina, da bin sunnar annabinmu, wa shafi'ina, kuma mai cetonmu, wa sayyidina, kuma shugabanmu, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.